Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta rabu da manyan 'yan wasanta guda 10. Chelsea ta raba gari da wasu manyan 'yan wasanta a wannan kaka, abin da ke nuna cewa za a ga sabbin fuskoki a ƙungiyar a wannan kakar wasa mai zuwa. Waɗanda suka tafi sun haɗa da Kai Havertz, wanda ya koma Arsenal, sai kuma Mateo Kovacic, wanda ya haɗe da Manchester City, yayin da shi kuma Mason Mount ya ƙulla yarjejeniya da Manchester United. Shi ko kaftin ɗin ƙungiyar Cesc Azpilicueta ya koma Atletico Madrid, sai Ruben Loftus-Cheek da ya koma AC Milan, yayin da David Datro Fofana ya tafi Union Berlin a matsayin aro. Akwai kuma wasu uku da suka koma Saudiya domin murza leda, wato Kalidou Koulibaly da ya koma Al Hilal, sai Edouard Mendy wanda ya koma Al Ahly, yayin da N'Golo Kante ya koma Al Ittihad. Shi kuwa ɗan ƙwallon Amurka Christian Pulisic shi ma ya bar ƙungiyar ta Chelsea, wanda ya koma AC Milan. Pulisic ya buga wasa 145 a Chelsea, inda ya ci ƙwallaye 26. Akwai kuma waɗansu 'yan wasan da ake tunanin za su tafi kafin a rufe kasuwar musayan ƙwallo, irin su Romelu Lukaku da Pierre-Emerick Aubameyang da kuma Hakim Ziyech. To anan ma ƙungiyar Atalanta ta yi watsi da tayin da ta yi wa Manchester United ta gabatar mata da neman matashin ɗan wasanta na gaba Rasmus Højlund mai shekara 20, inda United ɗin ta nemi bayar da kuɗi da kuma ɗan wasan, amma ƙungiyar ta Italiya ta ƙi yarda da hakan, sai dai a bata kuɗi gaba ɗaya. Ita kuma Al Ahly ta Saudiya na shirin gabatar da tayin fam miliyan 30 akan ɗan wasan gaba na Algeria Riyad Mahrez mai shekara 32 don raba shi da Manchester City. Sai dai kuma kocin Manchester City Pep Guardiola na shirin tattaunawa da Mahrez sakamakon wannan sha'awa da ƙungiyar ta Saudi Arabia ke nunawa a kansa. Haka kuma ƙungiyar Al Ittihad ita ma ta Saudiya na shirin gabatar da tayin fam miliyan 40 kan ɗan wasan tsakiya na Liverpool Fabinho ɗan Brazil. Shi ko ɗan wasan tsakiya na Liverpool Jordan Henderson na Ingila ya amince da tayin ƙungiyar Al Ittifaq ta Saudiya, wadda Steven Gerrard ke mata koci a yanzu haka. Mai yiwuwa Thiago Alcantara na Liverpool ya sake komawa Barcelona a bazaran nan. Ita kuwa Liverpool wataƙila ta nemi matashin ɗan wasan tsakiya na Southampton Romeo Lavia, ɗan Belgium mai shekara 19. Mai shekara 19. Aston Villa ta gabatar da tayin farko kan ɗan wasan gaba na gefe na Bayer Leverkusen Moussa Diaby na Faransa mai shekara 24. Haka kuma Aston Villa na son ɗan wasan gaba na gefen Nottingham Forest da Wolves Brandon Johnson mai shekara 22. Manchester United na dab da kammala cinikin da ya kai fam miliyan 43 da ƙarin fam miliyan 4 da wasu 'yan tsarabe-tsarabe akan mai tsaron ragar Inter Milan Andre Onana na Kamaru. Tottenham za ta gabatar wa Harry Kane sabon kwantiragi da za ta dinga biyan sa albashin da ya kai fam miliyan 400,000 a duk mako, sannan kuma za ta ba shi aiki cikin ƙungiyar bayan ya daina taka leda. Duk saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna tana son ɗan wasan. Ita ko Fulham na sa ran doke ƙungiyoyi irin su Barcelona, Atletico Madrid da Liverpool da Arsenal kan matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Fluminense ta Brazil Andre Trindade mai shekara 21. Nottingham Forest ta yi nisa a tattaunawa da take yi domin sayan ɗan wasan tsakiya na Ivory Coast Ibrahim Sangare akan kuɗi da ya kai fam miliyan 30 daga PSV. Wolves na sha'awar sayan mai tsaron ragar Liverpool Kelleher ɗan Jamhuriyar Ireland mai shekara 24, yayin da golan Wolves Jose Sa ɗan Portugal ya ɗauki hankalin Forest. Ɗan bayan Leeds da Denmark Rasmus Kristensen mai shekara 26 na shirin tafiya Roma aro tsawon kaka ɗaya. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi magana da Lyon domin tattauna cinikin matashin ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ta Faransa, Rayan Cherki mai shekara 19.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.